Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sha alwashin ceto ilahirin fasinjojin jirgin ƙasar Abuja zuwa Kaduna su mutum 31 da 'yan bindiga suka sace. Kalaman da ke zuwa watanni 5 bayan sace su. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ruwaito shugaba Muhammadu Buhari na cewa za su ceto mutanen tare da mayar da su cikin ahalinsu a cikin ƙoshin lafiya. Wasu gungun 'yan bindiga da ba sa ikirarin wata aƙida ko addini na ci gaba da addabar hanyoyin arewa maso yammaci da tsakiyar Najeriya ta yadda suke sace mutane domin neman kuɗin fansa tare da kisa babu ƙaƙƙautawa. A ranar 28 ga watan Maris ɗin da ya gabata ne 'yan bindiga suka farmaki jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna tare da buɗe wuta, inda suka kashe mutane 8 nan take da kuma jikkata wasu 26 baya ga kwashe mutanen da ba a san adadinsu ba zuwa cikin daji. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa ya ruwaito shugaba Buhari na cewa aikinsa ne tabbatar da kuɓutar da sauran mutane 31 da suka rage a hannun 'yan bindigar ba tare da cutar da su ba. A cewar Muhammadu Buhari, sanin 'yan Najeriya ne a kwanakin nan sojoji na ci gaba da farmakar maɓoyar 'yan bindiga da kuma kashe su baya ga ceto tarin mutanen da ke hannunsu. Yana mai cewa wannan karo ba zai wato wannan ƙoƙari ba zai ragu ba kuma ba za a dakatar da shi ba. To nan ma fadar shugaban ƙasar ce take cewa 'yan bindigar da suka yi garkuwa da fasinjojin jirgin ƙasar nan na Abuja zuwa Kaduna sun yaudare ta bayan da ta biya masu wasu bukatunsu a yayin tattaunawar da suka yi da zimmar sako fasinjojin. Bayanan da yana fitowa ne 'yan awanni bayan da shugaban kasa Muhammadu Buhari a ranar Alhamis ɗin nan ya gana da 'yan uwan fasinjojin fiye da 60 waɗanda aka sace a watan Maris ɗin shekarar da muke ciki. Mai magana da yawun fada ta shugaban kasa Malam Garba Shehu ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC Hausa cewa gwamnati ta biya wa shugabannin 'yan bindigar buƙatar su da ya nemi a da wato shugaban 'yan bindigar bukatarsa da ya nemi a saki matarsa mai ciki, amma sai suka sake bijiro da wasu bukatun. Ba wannan ne karin farko da aka ji cewa 'yan bindigar sun saba alkawarin da aka yi da su a tattaunawar ba, amma shine karan farko da gwamnati ta faɗa da bakinta da kuma ainihin bukatun masu garkuwar. Shugaban 'yan ta'addan nan ya buƙaci da a saki matarsa mai ciki, gwamnati ta kai ta asibiti kuma ta haifi tagwaye. Aka nuna masa cewa matarsa da 'ya'yansa na cikin ƙoshin lafiya kuma aka miƙa wa iyayensu su, a cewar Malam Garba Shehu. A yayin ganawar, Buhari ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta yi amfani da ƙarfi wajen ceto 'yan uwan nasu, yana mai cewa abin da na saka a gaba shine a sake su da ransu. Har yanzu dai akwai sauran akalla mutane 31 da masu garkuwa ke riƙe da su a cikin daji, a cewar gwamnatin, wacce ta ce ba za ta yi amfani da ƙarfi ba wajen ceto su. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce duk wanda ya ce Najeriya na cikin kwanciyar hankali akwai buƙatar a duba shi, yana mai cewa bai kamata ƙasar nan ta kasance a inda take ba a halin yanzu. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wajen taron lacca na shekaru 15 na gidauniyar Wilson Badejo a birnin Lagos. Najeriya ba inda ya kamata ta kasance a yau ba ne. Idan wani ya ce babu laifi a inda muke a halin yanzu, to kuwa akwai buƙatar a duba lafiyar kwakwalwarsa, a cewar Obasanjo. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su yi zaɓin da ya dace a zaɓe mai zuwa domin a daidaita al'amura. Ya ƙara da cewa ko dai mu yi zaɓin da ya dace a shekarar 2023, domin idan muka yi zaɓin da ya dace za mu samu mafita. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya rubuta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wasiƙa inda ya yi ƙorafin cewar 'yan ta'adda na iko da wasu yankunan jiharsa, abin da ke tabbatar da matsalar tsaron da ake fama da ita a jihar. Wasiƙar da gwamna El Rufa'i ya rubuta wa shugaban ƙasar domin janyo hankalinsa akan halin da ake ciki a jihar ta Kaduna. Gwamnan ya ce 'yan ta'adda na ci gaba da iko akan wasu yankunan jihar wajen kafa gwamnati irin tasu da kuma sansanin kai hare-hare a yankin. Jaridar Premium Times da ake wallafa a ƙasar nan ta ce El Rufa'i ya gargaɗi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin wata wasiƙa da ya rubuta masa a ƙarshen watan Yuli, inda yake cewa 'yan ta'adda na samun ci gaba wajen mayar da dazuzzukan jihar a matsayin sansanin da suke amfani da shi wajen kai hare-hare a jihohin da ke yankin arewa ta yamma, kamar yadda bayanan tsaro na sirri suka tabbatar.
Gwamnan ya ce daga cikin ayyukan da waɗannan 'yan ta'adda ke yi har da sanya dokar hana harkokin siyasa da kuma yaƙin neman zaɓen shekara mai zuwa a ƙauyukan Madobiya da Kazage. Wasiƙar ta kuma bayyana yadda 'yan ƙungiyar Ansaru suka riƙa gudanar da bukukuwan aure a yankin Kuyello da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari, bikin da ya samu halartar mutane da dama. Jihar Kaduna dai na ɗaya daga cikin yankunan arewa maso yammacin ƙasar nan da 'yan bindiga suka zafafa kai hare-hare, a yayin da a watan jiya suka yi barazanar sace gwamna El-Rufa'i da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shalkwatar tsaron ƙasar nan ta ce akalla 'yan ta'addar 1,755 ne suka miƙa wuya cikin makonni 2, a yayin da sojoji suka kashe 29 daga cikinsu tare da cafke wasu 55, baya ga fararen hula 29 da cikinsu tare da cafke wasu 55, baya ga fararen hula 52 da aka kuɓutar daga hannunsu a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron, Manjo Janar Bernard Onyeuko, ya sanar da haka a yayin gabatar da jawabin da suka wato da suka saki a makonni suke saki makonni biyu akan ayyukansu, inda ya ce dakarunsu sun kuma kwato makamai daga hannun 'yan bindigar da suka hada da bindigogi samfurin AK-49 da AK-47 da albarusai da babura da kuma wayoyin salula. A cewarsa, rundunarsu ta yi wa mayaƙan Boko Haram da na ISWAP kwanton bauna akan hanyar Uzoro Gadamayo da ke jihar Adamawa. Haka zalika, sojojin tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai na Civilian Joint Task Force sun kama wasu mutane da ke yi wa 'yan ta'addar safarar kayayyakin amfani, inda aka bayyana sunayensu da Hussaini Dungus da Ali Bulama da Jidda da kuma Malam Ali Abuna. Har ila yau, sojojin sun yi lugudan wuta akan 'yan ta'addar a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno, inda suka ce sun kashe wani kwamandan ISWAP mai suna Alhaji Modu da aka fi sani da Bembem da kuma wasu mayakansa guda 20. Gwamnatin tarayya ta yi ƙarin haske akan inda aka kai wajen hukunta waɗanda aka kama a bisa zarginsu da samar da kuɗaɗe ga mayaƙan Boko Haram. A watan Fabrairun da ya gabata ne ta ce ta gano wasu mutane da kamfanoni kimanin 100 da ke samar da kuɗaɗe ga ƙungiyar ISWAP tare da kama 45 daga cikinsu. Daga bisani wasu bayanai daga hukumomin tsaron ƙasar nan suka tabbatar da gudanar da kamen 'yan canjin kusan su 400 a wasu jihohi kimanin takwas bisa irin wannan tuhuma. Sai dai a yayin da 'yan Najeriya ke saka ayar tambaya akan yadda aka ji shiru na tsawon watanni akan wannan maganar, ministan shari'a Abubakar Malami ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa tuni aka yi nisa akan bincike kuma har an saki wasunsu da aka gano ba su da hannu a lamarin. Jami'an tsaro a jihar Katsina na tsare da wasu ma'aikatan gwamnatin jihar da ake zargi da sace makudan kuɗaɗe a gidan gwamnati. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na gwamnatin Katsinan, Al'amin Isa, ya tabbatar da cewa kusan makonni 2 kenan da faruwar lamarin, ba kamar yadda wasu kafafen yada labarai suke ruwaitowa ba. Da yake tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC faruwar lamarin, Al'amin bai bayyana adadin kuɗin ba, yana mai cewa waɗanda abin ya shafa za su yi ƙarin bayani. Zuwa yanzu da an saki wasu daga cikin ma'aikatan sashen kuɗin da masu gadi da aka kama, a yayin da ake ci gaba da riƙe wasu waɗanda hukumomi ba su bayyana adadinsu ba. Kiran da muka yi wa wato kiran da aka yi wa kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Katsina, Gambo Isa, bai amsa waya ba har kawo wannan lokaci na haɗa wannan rahoto. Wasu rahotanni da ba a tabbatar ba na cewa adadin kuɗin ya kai naira miliyan 31. Kakakin fadar gwamnatin ya ce tsabar kuɗi ne da gwamnati ta ajiye domin gudanar da ayyuka irin na aiken direbobi da sallamar ƙananan ma'aikata waɗanda ba zai yiwu a yi su ta banki ba. Hukumar EFCC ta yi ƙarin haske a kan rashin cimma matsaya tsakanin ɓangaren hukumar da dakataccen babban akanta janar na tarayya a game da buƙatar neman sassauci a maida kuɗaɗen da ake zargin ya wawure ga lalitar gwamnati domin a rage tsaurin hukuncin kotu da ake kira da plea bargain. A ranar Laraba ne wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Abuja ta bayyana cewa babban akanta janar ɗin na Najeriya, wanda aka dakatar a bisa zargin yin almundahanar naira biliyan 109, Ahmad Idris, Da wasu mutane uku sun fara yunkurin neman sassauci da ake cewa plea bargain a turanci a wajen hukumar ta EFCC domin rage tsaurin hukuncin da kotu za ta iya zartaswa a kansu idan aka tabbatar da cewa sun aikata laifin. Babban lauyan waɗanda suka shigar da ƙara EFCC, Rotimi Jacobs, mai mukamin wato mai lambar yabo ta SAN, shine ya ce dai Idris ya tuntuɓe shi ta hannun wani mutum na daban domin ganawa akan hanyoyin da za a bi wajen cimma matsayar neman sassauci a matsayin mafita. Lamarin da ya fuskanci tsaiko sakamakon ƙin zuwa da lauyoyin ɓangaren akanta Idris ɗin suka yi bayan amincewa da haka a bisa doka da kuma yarjejeniyar da yarjejeniyarsu da wakilan EFCC. Idan ana iya tunawa, a ranar 22 ga watan Yuli ne aka gurfanar da dakataccen babban akanta ɗin Ahmed Idris, mataimakinsa a sashen aiki Godfrey Olusegun Akindele da wani darakta a ofishinsa Muhammad Kudu Usman da wani kamfani mai alaka da Idris, wato da Idris ɗin, wato Gezawa Commodity Market and Exchange Limited, a gaban kotu akan tuhume-tuhume 14 da suka hada da yin almundahanar naira biliyan 109, sata da kuma cin amana wajen sauke nauyin aiki. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda Chris Finebone ya daɗe a matsayin sana'a na hannun daman tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi, kuma yanzu haka ya bar jam'iyyar APC ya koma PDP. Finebone, wanda shine sakataren yada labarai na APC na tsawon shekaru, ya tabbatar da sauya sheka ga jaridar Daily Trust a safiyar Juma'an nan. Sai dai bai ba da wani dalilin sake jam'iyyar ba. Akan tabbacin shafinsa na Twitter, Finebone ya ce, "Siminalayi Fubara ɗan takarar PDP ɗan uwana ne, a san haka a san zaman lafiya." Jim kaɗan bayan canza jam'iyyar, Fineboy ya ziyarci gwamna Nyesom Wike a gidansa da ke titin Ada George a birnin Fatakwal tare da tsohon shugaban jam'iyyar APC na jihar Dr. Davis Ikanya tare da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ta PDP. Wannan ci gaban ya faru ne a daidai lokacin da ake ganin gwamna Nyesom Wike yana ƙara kusanta da shugabannin APC. Nan ma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce bai kai ƙarar ɗan takarar shugabancin ƙasar da na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal kotu ba. Ya bayyana haka ne a Juma'an nan a wani taro da manyan jam'iyyar a babban birnin jihar na Fatakwal. Ya ƙara da cewa bai bai kowa izinin kai ƙararsu kotu ba. Tun da faru wasu jaridun ƙasar nan sun ruwaito cewa Wike da wani na kusa da shi a PDP mai suna Nugent Ekamo sun shigar da ƙara mai lamba wato sun shigar da ƙara suna ƙalubalantar janyewar Tambuwal daga zaɓen fitar da gwani da kuma goyon bayan Atiku. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai je kan sannan za ku ji cewa tsadar tikitin jirgin sama ta jefa matafiya a Najeriya a cikin garari. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda fasinjojin da ke hawa jiragen sama a Najeriya ke ci gaba da kokawa akan yadda kamfanonin jiragen ke tsawwala kuɗin tikiti a ƙasar nan. Wannan ƙari ya zo ne sakamakon ƙarancin man jiragen sama na Jet A1 da ƙarancin kuɗaɗen ƙasashen waje domin sayayyar kayayyaki masu nasaba da zirga-zirgar jiragen. Ƙarin kuɗin jirgin ya sa farashin tikiti akan kai har sama da naira 100,000 misali daga Legas zuwa Kano da sauran birane, lamarin da ya tilasta fasinjoji komawa bin mota. Sai dai fasinjojin na cewa hakan ya zama gaba kura baya sayaki sakamakon masu garkuwa da mutane da suke tare hanyoyin ƙasar nan. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya, hatta waɗanda ake kira da masu matsakaicin samu, na cikin wani mawuyacin hali na ko dai ɗaukar kasadar tafiya a mota ko kuma su yi haƙuri da ƙarin kuɗin tikitin su bi jirgin saman. Sai dai a wasu lokutan bin jirgin da kuɗin kama kan zama tashin hankali saboda yadda kamfanonin ke yawan soke tafiya bayan mutane sun je filin jiragen saman ko kuma a ɓata lokaci sosai kafin a tashi.
Rahotanni sun yi nuni da cewa kuɗin tikitin jirgin sama a halin da ake ciki yanzu daga Kano zuwa Abuja yakan kai kusan naira 160,000 idan aka kwatanta da 'yan kwanakin baya da yake akan naira 95,000. Adadin ɗanyen man fetur ɗin da Najeriya ke samarwa ya ragu da ganga miliyan 2.300 a watan Yulin shekarar 2022 idan aka kwatanta da abin da ƙasar nan ke samarwa a watan Yuni da ya gabata, bayanai daga ƙungiyar matatar mai ta ƙasashe ta nuna a ranar Alhamis ɗin nan. A watannin baya-bayan nan, rahotannin kasuwar mai na watan Agusta na ƙungiyar OPEC ta ƙasashe masu arzikin man fetur ya bayyana cewa adadin ɗanyen man da Najeriya ke haƙowa ya nuna cewa ta faɗi da kimanin ganga 74,000 a duk rana a watan Yuli. Wannan yana nufin a kwanaki 31 a watan Yuli, ƙasar nan ta yi asarar kimanin naira miliyan 2.300 na gangar ɗanyen mai. Bayanai daga OPEC sun yi nuni da cewa haƙar mai a Najeriya a watan Yunin shekarar 2022 da aka yi a duk rana an riƙa samun ganga miliyan 1.158, sai dai ya faɗi zuwa ganga miliyan 1.84 duk rana a watan Yuli. Ƙasar nan ta samar da ganga miliyan 1.024 a duk rana a watan Mayu na shekarar, bisa ga adadin da OPEC ɗin ta saki a ranar Alhamis. Daga fannin labaran ƙetare kuma, mutanen Kenya na ci gaba da dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa tun bayan da suka kaɗa ƙuri'a a ranar Talata, lamarin da ba a ga jama'a da yawa sun fito kaɗa ƙuri'ar ba. Hukumar zaɓen ƙasar na ci gaba da tabbatar da sakamakon zaɓe a cibiyar ƙidayar zaɓen ƙasar a babban birnin Nairobi. Har yanzu ana ci gaba da ayyuka da yawa a yayin da wakilan jam'iyyu daga ilahirin faɗin ƙasar suke ci gaba da miƙa sakamako domin tabbatarwa. Masu lura sun yaba da hukumar zaɓe domin gudanar da aiki ba tare da matsala ba. Hukumar zaɓen tana da kwanaki 7 bayan zaɓe kafin ta bayyana wannan sakamako. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya buƙaci ƙasashen duniya da su hanzarta wajen tursasawa Rasha ta fice daga cibiyar sarrafa makamashin nukiliya ta Zaporizhzhia da ta mamaye a kudancin ƙasar. Zelensky ya ce korar Rasha daga cibiyar zai amfani duniya baki ɗaya, ba wai iya Ukraine ba. Shugaban ya yi wannan kalamai ne awowi kaɗan bayan da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi wani zama, sa'ilin da Amurka da China suka buƙaci da a baiwa masana damar shiga cibiyar. Da yake nuna goyon baya ga kalaman shugaban nasa, jakadan Ukraine a kwamitin tsaro ya ce babu wanda zai iya tare iska idan ta kwaso sinadarai masu illa daga cibiyar. Rasha dai ta ce tana ƙoƙarin kare cibiyar ne. Daga fagen wasanni kuma, Najeriya ta doke Faransa da ci 1-0 a wasansu na farko na rukuni na uku, wato Group C, na gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 20 a Costa Rica a ranar Alhamis ɗin nan. Ƙwallo ɗaya tilo da Flourish Sebastian ta jefa bayan mintuna 85 ita ce ta baiwa tawagar ta Falconets maki ukun shan kashi na farko da Faransa ta taɓa gamuwa da shi a matakin wasannin rukuni na gasar tun da aka ƙirƙiro ta. Tsananin yanayi na iska da ruwan sama a filin wasan na ƙasar a San Jose shi yasa aka dakatar da wasan tsawon kusan sa'a guda da mintuna 21. Wasa na gaba da Najeriya za ta fafata shine da Koriya ta Kudu, wacce ta doke Kanada da ci 2-0 a wasansu na farko a ranar Lahadi. Ɗaya ƙasar da ke wakiltar Afirka a gasar, wato Ghana, ta yi rashin nasara a wasanta na farko a rukuninsu na huɗu, wato Group D, da ci 3-0 a hannun Amurka bayan da alkalin wasa ya kori Jacqueline Owusu a minti na 31. Amurka ce dai ta fi kowace ƙasa cin wannan kofi, inda ta ɗauke shi har sau uku. Hukumar ƙwallon kwando ta Amurka NBA za ta karrama marigayi Bill Russell, wanda ya ɗauki kofin gasar har sau 11, ta hanyar hana yin amfani da riga mai lamba 6 a dukkanin wasannin gasar. A watan da ya gabata ne gwarzon ɗan wasan kwandon na ƙungiyar Boston Celtics ya rasu yana da shekaru 88. 'Yan wasan da suka amfani Suke amfani da riga mai lamba 6 a yanzu sun hada da LeBron James, wanda za su iya ci gaba da amfani da lambar, amma kuma ba za a sake ba wani sabon ɗan wasa ya yi amfani da ita. Russell ya ɗauki kofin gasar ta NBA har sau 11 da lambar ɗan wasa mafi daraja sau biyar a tsawon shekaru 13 da ya yi wasa a Celtics. Haka kuma ya kasance kaftin ɗin tawagar Amurka a gasar wasannin Olympics ta 1956 inda suka ci lambar zinare. Sa'an nan ya yi tasiri sosai a matsayinsa na baƙar fata na farko mai horar da 'yan wasa tare da fafutukar yaƙi da wariya. To da haka kuma labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.